Saudi Arabia dai ta ga abin ba na wasa bane. Saudi Arabia ta ga abin ba na firgici bane. Ta ga Iran dai ko kaɗan ba ta firgici da wannan yaƙi, kuma yadda ta ga ƙasar Iran tana kai hare-haren nan ya wuce misali fa. Sun fara firgita, sun fara karya da kan, sun fara neman ƙasashen da su shiga tsakani domin a sasanta, saboda America ta yaudare su, ta ci amanan su, ta kai su ta baro su, ana ta rugurguza musu cikin ƙasan su. Ita kuma ƙasar America ta nan kwance cikin kwanciyar lafiya. Ba abin da ya samu ƙasar America sai dai asara da suka dinga yi, da asaran sojinsu da suke turawa filin yaƙi domin a je a tunkari Iran, da asaran sojojinsu da suke embassies ɗinsu da sauran wasu military base ɗinsu da ke yankunan Middle East. Su ne kawai suka yi, amma dai cikin ƙasar America ko hari ɗaya bai faɗa cikin ƙasar America ba. A inda drone ɗin ƙasar Iran guda biyu suka je suka dira a cikin embassy ɗin ƙasar America da ke ƙasar Saudi Arabia kenan. Wannan abu ya matuƙar tsorata ƙasar Saudi Arabia, kuma wannan abu ya ƙara razana duniya, wanda hadare cikin embassy ma aka je aka yi. Kun san hari cikin embassy da military base fa kaman fa an je an kai ma ƙasan ku hari ne direct fa. Cikin embassy ɗin aka kai hari directly. Wannan abu da ya ɗaga ma Saudi Arabia hankali, a inda kuma ƙasan Qatar ita kuma ta zagaya ta je ta samu ƙasar Russia, ta ce dan Allah Russia ta taimaka, watan Vladimir Putin ya taimaka ya kira Iran ya musu magana domin a sasanta su, Iran ta daina kai musu wannan hare-haren, sakamakon ana ta lalata musu ƙasa. Ita kuma ƙasar America ta mai da hankali kan ƙasan Yahudawa kenan, ta ƙyale su ana ta lalata musu ƙasansu, su kuma ba su da makaman da za su iya kare wannan ƙasashen nasu. Don haka suna buƙatan Vladimir Putin ya shiga cikin wannan abu ya ma Iran magana. Sun san cewa dai babu wani wanda Iran za ta ji maganarsa a yanzu a wannan lokacin. Ita karan kanta ƙasar Rasha ɗin ba lalle ba ne Iran ta saurare ta a wannan lokacin, sakamakon mugun asara da aka yi wa ƙasar Iran, mugun asara da aka yi wa musulmin duniya baki ɗaya, shine na kashe wannan jagoran su ɗin nan. Da a ce ba a kashe shi ba fa, wataƙila a samu sassauci. Dama Ayatollah Ali Khamenei shine nan yake ƙara kwantar da wannan rigimar, shi yake ƙara danne wa'annan zakakuran janarorin masu jini a jiki, shi ke danne su, shi ke hana su yin wani abu, yake nuna musu cewa ku bi abin ta hankali, ku bi abin ta hanyar basira, ku bi abin ta hanyar kaza. Yanzu tun da aka kashe shi, za mu ga wa zai kame ɗan abin down a wannan lokacin. Dama shi ke ɗan daddanna abin, yana amfani da manyanta, yana amfani da malanta, yana amfani da basira da sanin ya kamata, yake bin abubuwa ɗin akan a ƙyale ƙananan yara masu jini a jiki, masu zafin kai, masu hayaki a kai su tunkari ƙasar Amerika. Wannan shine abin da ke faruwa kenan yanzu. Kuma sun kai wannan mutumin sun baro, yanzu kuma suna neman hanyar da za a bi a sasanta. Wai ta ya za a yi ƙasar Iran ta yafe muku? Ta ya za a yi ƙasar Iran ta yafe muku a haɗa baki da ku a kashe musu supreme leader, sannan ku ce wai ta yafe muku yanzu a zo a sasanta? Ta ya za a sasanta? Kuma nan aje a kashe supreme leader ɗinku tukunna sai a zo a sasanta, ko aje a kashe shugaban ƙasan ku kafin sai a zo a sasanta ɗin. In dai sasancin ake so a yi kenan, kuma a kashe naku sai a sasanta. Watakan Sahara Report ta yi posting cewa gwamnatin Najeriya ta dakatar da jirage masu tashi zuwa yankunan Middle East gabaki ɗaya, amma har da masu zuwa aikin umara zuwa ƙasar Saudiya, duka an dakatar da su. Ana a ƙasa Najeriya suna jiran har lokacin da wannan rigima zai lafa kafin su ƙetara su shiga cikin ƙasar Saudi Arabia don su je su gudanar da ibada na umara kenan. Inda da na duba comment section a Sahara Report, sai na ga Kiristocin Najeriya suna ta jin daɗi, suna ta murna, suna ta ihu, suna jin daɗi, suna comment masu kyau, wai su tafi mana, ai kaza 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 kaza, suna nuna jin daɗin su akan cewa an hana musulmai zuwa su je su yi ibada sakamakon rigiman da ake a yankunan Middle East. Kawai ina ƙara duba wani post yanzu nan ɗazu kai, sai na ga cewa gwamnatin Najeriya ta dakatar da Kiristoci masu zuwa Jerusalem wurin gudanar da ibada nasu a ƙasar Isra'ila kenan. Sai na ce a'a, sun manta cewa wannan rigiman ya shafi musulmai, ya shafi Christian, ko ba su sani ba ne? Jerusalem a ƙasar Isra'ila take, kuma a nan gurin Iran take lugudan wuta, ko ba haka ba ne? Kuma sannan Saudi Arabia ita ma ɗan a nan gurin musulmai suke zuwa su je su yi umara, ita ma ɗan a nan gurin Iran tana lugudan wuta. To sai su gaya mana a wannan lokacin abin ya shafe su ko bai shafe su ba. Shi yasa aka ce in zaka gina ramin mugunta, ka gina daidai ƙaurinka, watakila kai zaka faɗa. Sun gama ma musulmai dariya, su ma ga su abin da same thing ya faru da su. Inda suke dariyar mugunta, sun manta cewa su ma ɗin inda suke zuwa ibada nasu a Jerusalem, su ma ɗin ana yaƙi a wannan gurin, ba za su iya zuwa ba. Maimakon su fatan alkhairi, sai addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan rigimar don kowa zai gudanar da ibadan shi, amma ya suka fara dariya suna jin daɗi akan abin, sun manta su ma ya shafe su. Jama'a, sako ya riga ya kai fa.
Sako ya riga ya kai. Zanga-zangan da aka yi a nan Najeriya, inda wasu matasa suka fito suka nuna rashin goyon bayansu da rashin jin daɗinsu akan kisan da ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila suka yi ma Ayatollah Ali Khamenei, wato Supreme Leader na ƙasan Iran. Aka fito aka yi zanga-zanga a Najeriya, wanda abin ya matsa hazo a social media, aka dinga ya yaɗa abin, especially 'yan kudancin Najeriya suka dinga ɗaukan abin suka maida shi wani content, suka dinga caccakan arewacin Najeriya. A yanzu dai wannan zanga-zangan da aka yi, sako ya riga ya kai. Amerika ta riga ta ga wannan saƙon, kuma ƙasan Isra'ila su ma sun ga wannan zanga-zanga, inda safiyan yau da ke embassy ɗin ƙasan Amerika wanda yake Najeriya nan Abuja suka dakatar da bada visa zuwa ƙasar Amerika saboda wannan zanga-zanga da nuna rashin goyon baya da wasu 'yan ƙasar Najeriya suka yi akan wannan kisa da suka yi ma Ayatollah Ali Khamenei. Yanzu dai sun ce sun dakatar da, sun yi suspended ɗin bada visa zuwa ƙasar Amerika sakamakon laifi ne wannan zanga-zanga da 'yan Najeriya suka yi, suka nuna basu goyi bayan ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila akan wannan kisa da suka yi ba. Wannan ne ya zama laifi yasa suka hana 'yan Najeriya visa a yau kenan. Shi yasa na ce can ta ƙarasa, can su ƙarata da visan su, ba ma buƙata. Dama wa ke buƙatar shiga Amerika? Najeriya ta fi daɗi yayi. Muna nan a cikin ƙasar mu, ba inda za mu je wani Amerika, muna nan a Najeriya. Idan fita ƙasan waje ya kama mu, akwai ƙasashe da yawa da za mu je wanda suka fi Amerika, ba sai lallai Amerika ba.